Sannan mutumin da yake bin bashi ko yake da wani ubangida da yake so ya karɓi kuɗi a gurin shi, ko kuma wata mace da yake so ya karɓi kuɗin a gurinta, ko kuma dai wani kuɗi da an yi an yi a bayar an ƙi, ko an yi kwangila, ko ana bin bashi, ko kuma dai wani abu da ya shafi haka. To ana samun allon ƙarfe sai a rubuta wannan ya Aliyu ƙafa 100, sai a rubuta ya Hasibu ƙafa 100, sai a rubuta ya Saribu ƙafa 100. Idan aka rubuta sai a rubuta hatimin ƙafa ɗaya. Idan aka rubuta hatimin ƙafa ɗaya, a sama za a sa sunan mutumin da ake, sunan wanda yake so ya karɓi kuɗin. A ƙasa zai rubuta, a ƙasan hatimin kuma zai rubuta adadin kuɗin da ake so a karɓa, sai kuma ya koma ƙasan adadin kuɗin sai ya rubuta sunan wanda ake so ya ba da kuɗin, ko yana so ko baya so. To idan an rubuta an yi wannan, sai mutum ya samu turaren Iblis kaɗan sai ya ɗiga a cikin ruwan, kar a zuba da yawa don wanda ake bin kuɗin nan zai iya samun taɓin hankali. Amma ko biliyan nawa ake bin mutum, bi iznillahi ta'ala in an yi wannan insha Allahu za a karɓi wannan kuɗin. To shikenan sai mutum ya je ya samu jeka da shi, sai ya buɗe, sai ya zuba rubutun a ciki, sai ya samu tukunya, sai ya sa jeka da shin, sai ya ɗora tukunyar a wuta. In ya ɗora tukunyar a wuta, ba wani lazimi ake yi mai yawa ba, ana yin lazimin ya Aliyu ne ƙafa 100, sai a yi lazimin ya Hasibu ƙafa 100, sai a yi lazimin ya Sami'u ƙafa 100. Eh, haka ake. To in Allah ya yarda wani lokaci kafin ma a sauke tukunyar lazimin, insha Allah wanda ake bi bashin ya motsa. Aikin dai kada a yi shi ya wuce kwana 3. In an yi kwana 3 a saurara, sai a je a samu wannan jeka da shi ɗin, sai a samu tushen inuwa, sai a haƙa rami sai a binne. Idan kuma an ga mutum mai taurin kai ne, kamar irin mai taurin bashi wanda za ka ji in ya karɓi bashi bai biyan nan, sai a je a samu irin faƙo inda ba wannan sai a binne. To in Allah ya yarda ko yana birnin Hindu ne, shi da kanshi zai dinga biyo ka akan maganar bashi. Ko da babu kuɗin, Allah da zai yi alƙawarin da kuɗin ya samu insha Allahu zai bayar. Shi ma wannan sirrin haka yake game da karɓar bashi, mujarrabi.